'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati da neman tsira ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, sannan mu kiyaye dokokinsa a zahiri kuma da ɓoye. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa matuƙar kiyayewa. Kar ku kasance ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah, face kuna addini da addinin nan na Musulunci wanda Allah ya yarda da shi. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wannan Juma'a za mu yi magana ne akan wani babban al'amari wanda yake damun dukkan al'umma. Duk wata al'umma wannan al'amari yana damunta. Wannan al'amarin ba wani abu ne face haɗari na sihiri da kuma haɗarin masu yin sihiri a cikin al'umma. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana ya zama wajibi a irin wannan lokacin, lokacin da ayyukan sihiri yayi yawa, ɓarna na masu sihiri yayi yawa, imani da sihiri kuma ya yawaita ko'ina. Duk biyan buƙatan mutane, maimakon su neme shi wurin Allah, sai su neme shi wurin bokaye. In mutum ya faɗa cikin jarabawa na rashin lafiya ko na mutuwa ko na karayan arziki ko na rasa wani mukami na siyasa ne ko na gwamnati, sai ya yi gudu ya koma wurin boka. Boka ne zai ba shi mafita. Wannan ya jawo yawaitan barna. Akwai mutane da dama da suna barna ne ba don wani abu ba, saboda umarnin bokaye. Bokaye sun ba su umarni, abin da suke su ma ba suna so ba ne, a'a, sun riga sun ba da kai a wurin boka, bori ya hau, saboda haka duk abin da boka ya ce su yi sai sun yi. Yan uwa musulmi, daga cikin manya-manyan zunubai masu haɗari cikin al'umma kuma masu matuƙar muni su ne ayyuka da suka shafi sihiri da bokanci. Akwai nassi da suka zo cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa wanda suke tsoratar da mu game da aiki na harkan bokanci ko kuma mu'amala da boka. Suna tsoratar da mu cewa kar kai ka zama boka, saboda aiki ne na kafirci. Babu wanda zai je harkan bokanci sai wanda ya yi sallama da Ubangijinsa, ya yi sallama da lahiransa, ya yadda da duniya tsantsa. Sannan ba wanda zai yi ta'amuli ya nema bukatansa a wurin boka face ya raba shi da imanin shi. Saboda haka Musulunci ke fito na fito da aikin bokanci, yake kuma gargaɗin al'umma musulmi da nisantan abin da ya shafi wannan mummunan aiki. ‘Yan uwa musulmi, me ake nufi da sihiri? Wato sihiri wani kulli ake yi da wani tofi ko wani magani, amma wanda ba Allah da manzo suka ce ba, da umarni ne na bokaye. Za a kulla wani abu ko a tofa wani abu a cikin wani abu, laya ne ko kuma leda ne ko wani abu makamancin wannan. Ga sunan hanyoyi da dama wanda ake yi na sihiri, wanda masu sihirin su suka sani. Kullum zamani na sabantuwa, suna ƙara su ma sabon shiri, suna zuwa da sababbin abubuwa yanda za su samu biyan bukatansu. Kuma ayyuka ne wanda yake harka ne da shaiɗan, shaidanu na mutane da kuma shaidanu na aljanu. Ejen ɗinsu, akwai ejen na mutane, su ne shaidanun mutanen masu nemo musu mutane, suna kai su wurin bokayen. Sannan kuma neman kusanci ne ba ta hanyar Allah ba, ta hanyar shaidanu da aljanu. Duk wanda yake neman bukatan duniya, wanda ya yi bai-bai da aljannansa, ya yi bai-bai da neman yardan Ubangijinsa, to sai ya tare a gaban boka, domin ba abin da ake yi a wurin boka face neman buƙata ta duniya wanda ba ta samuwa sai an yi bankwana da aljanna, wanda ita ce babban buƙata na lahira. Zuwanka duniya ma kanshi babu bukatan da ya kamata ka ɗauka da mahimmanci kamar samun aljanna. Ba a samun aljanna sai an bi ta duniya. A duniya ake tara ladan da ake sayan aljanna da ita. To idan ka zo duniyan sai ka buge da neman abin da ya shafi duniyan, zai tsaya a duniyan, to lallai wannan batan basira ce wanda babu irinta a rayuwa. Sannan akwai wasu abubuwa na cutarwa wanda suke biyo bayan mu'amala da boka. In dai da boka ya cikin al'umma, to akwai wasu abubuwa da za su yi ta bayyana, munanan abubuwa sakamakon wannan shirkan da ake yi. Saboda babu abin da Allah yake gaba da shi baya so kaman a haɗa shi da wani a wurin bauta, kaman shirka. Haƙƙoƙin Allah ake ɗauka ana kai ma bokaye. Su kuma bokayen nan Ba za su biya maka bukatanka ba face sai sun raba ka da addini, saboda su ma aljanu na shaidanu ke ba su umarni. Su ma shaidanin karkatattu ne wanda ba sa tunanin lahira. Saboda haka ba za su ba boka sa'a ba, ba za su mai aiki ba har sai shi ma ya yadda ya shiga tawagansu, ya kau da kai da abin da ya shafi lahira, ya fuskanci duniya kawai da biyan bukatanta. Kai ma ka je wurin boka, sharaɗin da zai maka kenan, ko direct ko indirect, ko ya fito fili ya gaya maka ko a aikace ya nuna maka. Dan umarnin da zai dinga baka umarni ne wanda za su sa ya zamto ka tattara ko matsanka gaban Allah, gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da ke biyo baya sakamakon aikin bokanci da sihiri akwai kisa, rasa rayuka. Mutane da yawa suna zuwa su yi kisa ne ba don suna so ba, saboda su biya wata buƙata na duniya. Sun san abin da suke na kisan nan bata ne, kuma abu ne wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, amma ba su yadda su zauna cikin talauci ba, sai suka je gaban boka. Shi kuma boka ya ce sai ka zo mana da hancin kaza, sai ka zo mana da kwakwalwan kaza, sai ka zo mana da hanjin kaza, hanjin jariri ko leɓen jariri, ko kuma a ce sai ka zo mana da cinyan mahaukaciya ko wani abu makamancin wannan. Yanda dai za a yi ba za ka samu wannan abun ba sai ka yi kisan kai. Kun ga kisan kai kuma yana cikin manya-manyan zunubai wanda Allah ya alkawarta jahannama ga wanda ya aikata ta. Saboda haka sai su dinga ba da umarni a dinga kisan kai, ko a ciro wani gaba na jikin mutum wanda ba zai yiwu a cire mutum ya rayu ba, ko kuma ko da ka rayu, kamar a ce a kwakula idanuwan mutum, ko yana raye ba zai zama mai amfani ba, saboda an riga an raba shi da hasken shi, an raba shi da abin da zai amfani da shi wurin komai. Saboda haka daga cikin irin bala'in da boka yake haifarwa shine yawaitan kisan kai. Wani zai yi kisa ka rasa me yasa yayi, boka ne ya sa shi, don bai da wani riba a irin wannan kisan da yayi. Akwai ayyukansu da ke sa a sa ma mutum rashin lafiya, wani kuma a sa mai ciwon da a rasa yanda za a samu maganin wannan ciwon. Kullum ciwo. Wani ɗan kasuwa ne, in ya zauna a gida lafiyar shi lau, yana zuwa kasuwa sai rashin lafiya, sai a dawo da shi ranga-ranga. In mai ofis ne, yana shiga ofis ɗin ciwo zai tashi, da ya koma gida sai ya koma lafiya lau. Aikin ne ba a so ya yi. In malami ne, da ya je majalisin karatu sai ya rikice, sai rashin lafiya, yana zuwa gida. Domin hassada ke jawo irin wa'annan, kishi na mata da kuma hassada, wane ya fi ni, ya za a yi ya fi ni, ko ya fi ni dukiya, ko ya fi ni ilimi, ko ya fi ni matsayi a wurin aiki, ya za a yi in haukata shi, ya za a in sa mai ciwon da har ya mutu ba zai samu mafita a wannan ciwon ba. To wannan duk aikin boka yana sa wannan. Kaga ana ta samun yawaitan mahaukata, kaga cututtuka sun yawaita cikin al'umma, a rasa menene maganin wannan cutan. Har ya zamo mutane in an rasa kan ciwo sai a fara danganta shi da sihiri kawai, ce a wannan sihiri ne, saboda magani ya ƙi jin ciwo, ya ƙi jin magani. Akwai wanda ake amfani da shi sakamakon aikin boka, za a je gun boka ya raba tsakanin mata da miji, ko ya raba tsakanin budurwa da saurayi. Kishiya za ta je, duk yanda za a yi a raba mijinta da amarya, ko amarya ta je a raba mijinta da kishiya. Wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da ke kes da suka yi yawa a gaban bokaye, harkan abin da ya shafi raba tsakanin masoya da wasu abubuwa ma da yawa wanda idan ka ji sai hankalinka ya tashi. Amma mu sani cewa wannan abun baya tasiri sai da yardan Allah, sai Allah ya ga dama aikin boka yake kamawa. Saboda haka Allah yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa da wannan aikin nasu na sihiri ba sai da izinin Ubangiji. Ko dai Allah ya sa abin ya yi tasiri a tare da kai saboda jarabawa, ba dan baka bin Allah ba, ba dan baka neman tsari da sihiri ba, ba dan baka karatun Ƙur'ani ba, ba dan baka yin zikiri ba. A'a, Allah zai jarabce ka ne don ya kankare maka zunubai, ka ci jarabawa ya ƙara maka daraja. Na biyu kuma akwai waɗanda Allah zai jarabce su saboda sakacinsu da kulawa da addininsu da ibadansu da zikiri da karatun Ƙur'ani, sun ƙaurace mai, to sai ya zamto Da an musu sihiri sai Allah ya batta ta kama su, saboda me? Su ma su gane kuskurensu, su koma da sun je wurin malamai za su gaya musu, ko masu yin ruƙuya su ce musu, to ku dinga kaza, ku dinga kaza, ku dinga kaza, saboda a samu mafita. Duk dalilai da dama Allah kan sa sihiri ya yi tasiri da ganin daman shi saboda wani hikima nashi, ba don cutarwa ga al'umma ba. ‘Yan uwa musulmi, mutum ba zai taɓa zama boka ba ko mai sihiri sai ya kafirce wa Allah, sai ya yi watsi da Alƙur'ani, sai ya wulaƙanta Ƙur'ani, sai ya saba ma shari'an da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wacce take cike da ɗimbin hikima, sai ya nema kusanci da maja da aljanu da shaidanu, sai ya yi maja da aljanu da shaidanu ta hanyar kafircewa Allah da haɗa Allah da wani, su za su sa shi ya yi wannan, sannan su fara mai hidima. Allah na faɗi cikin Alƙur'ani: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Qur'ani, sai suka yi watsi da shi, sai suka koma suka bi abin da shaidanu suke gaya musu, suka yi watsi da faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗabi'a na bokaye da masu mu'amala da bokaye tun daga da har yanzu, kuma har duniya ta naɗe. ‘Yan uwa musulmi, shi mai sihiri kafiri ne. Duk wanda ya siffantu da sihiri, to sai ya yi bankwana da addinin Musulunci. Allah na cewa: ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Su kansu shaidanin, kamun su fara maka biyayya, suna biya maka bukatanka a matsayinka na boka, sai sun gaya maka abin da suke yi fa fitina ce, kuma rabuwa ne da addini, kafirci ne. Idan ka karɓa sai ka shiga. Ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, umarnin da za a dinga baka yana alamta maka cewa wannan ba kiran Allah ba ne, ba kiran manzo ba ne, dan duk abin da suke faɗi ya saba ma faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, duk wanda yake sihiri taɓaɓɓe ne a duniyansa da lahiransa. Allah na cewa: wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri baya nasara, baya samun abin da yake so, baya samun rabo duniya da lahira. Duk inda yake zaka gan shi a tsiyace. In a duniya ne, abin da ya samu na duniyan ma ba zai amfana da shi ba. In ya je lahira kuma yana cikin taɓaɓɓu idan bai tuba a duniya ba. Sannan yana cikin masu ɓarna manya-manya, gagga-gaggan masu ɓarna a bayan ƙasa. Allah na cewa: qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Annabi Musa ya ce ma masu sihirin nan na zamaninsa, abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allah sayubtilu, kuma Allah zai lalata shi. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Allah bai gyara ayyukan masu barna. Kun ga sai ya kira masu sihiri mabarnata. Duk wata barna da ka gani a doron ƙasa, waɗanda suke yada ta, manyan ejen ɗin barna, to su ne bokaye. Yan uwa musulmi, mu sani cewa shi wannan sihiri kuma to rusa rusa gida ne. Duk gidan da aka ce iyalan gidan suna sihiri, to gidan ya rushe, ya gama. Duk gidan da aka ce maka ana sihiri, ana ma juna sihiri, ko kuma akwai mai sihiri a cikin gidan, to wannan aikin yana rusa gidan, yana rusa kiman gidan, yana rusa albarkan gidan. Zai iya jawo ma mutanen gidan shiga jahannama saboda mugun aiki. Sannan kuma rusawa ne har yanzu ga dukkan wata al'umma da take zaman lafiya. To in dai har ta ɗaure ma abin da ya shafi boka da bokanci gindi, to wannan al'umman ba abin da zai biyo baya sai rushewan wannan al'umman. Sannan aikin bokaye aiki ne mai gusar da imani, mai raba al'umma da ubangijinsu, mai sa al'umma su fada cikin haɗa Allah da wani da miyagun ɗabi'u kowane iri. Zinace-zinace ne da luwaɗi. Za ka ga ana zina da irin zinan da ya saba ma hankali. Kaga an ce mutum yana zina da mahaifiyarsa, mutum ya yi zina da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, mutum ya yi zina da ya je ya yi luwaɗi da ƙaninsa. A ce malami ya je yana luwaɗi da yaran makarantansa. Kun ga wannan ai da kun gani kun san aiki ne na bokanci. Me ya riban shi a ciki? Sai an ba shi wani sifa an ce kaza. Ai akwai lalatattu 'yan luwaɗi, daɗin da zai ji da su shi zai ji da ƙananan yaran. Me yasa za ka ga an ce mutum ya yi zina da 'yar shekara 5, 'yar shekara 7? Ai ba dan ya ji daɗi ba ne, wani bala'i ne kawai na bokaye da umarni da suka bashi wanda sai ya cika shi. Saboda haka barna kala-kala In dai sihiri na yawo cikin al'umma, irin wa'annan abubuwa na rashin hankali za ku ga suna ta faruwa. Sai ka ga mutum mai kima, mai daraja, mai rufin asiri, an kama shi yana zina da mahaukaciya. Mahaukaciyan da wata ta shekara 20 ba ta yi wanka ba, ba abin da take yi sai ɗoyi da ƙarni. Ta yi al'ada ya fi so 100 ba ta yi wanka ba. Kullum tana cikin bola, ba ta cin komai sai cuta. To amma wai sai a kama mutum mai daraja a cikin al'umma, mai faɗi a ji, wanda ake mutuntawa, sai a ga wai yana zina da mahaukaciya. Kuma in ku ji kuɗin da ya bayar aka kawo mai mahaukaciyan, zai gina wani masallaci da makaranta. Amma wai to me yasa yayi haka? Me riban shi ya ba da biliyoyi don a kawo mai mahaukaciya? Saboda umarnin boka, ya ce sai mahaukaciyan zai samu biyan buƙata da ita. Za a iya bashi umarni a ce ya kawo maniyin mahaukaciya, to in ba shi ya sadu da ita ba, ina zai samu? Akwai ayyuka wanda za ku ga sun saba ma hankali, za su dinga yawaita cikin al'umma in dai al'umman nan ba su ƙaurace ma bokaye da ayyukan bokaye ba. Za ku yi ta ganin ayyuka na ɓarna zai yawaita cikin al'umma. Duk wata al'umma da bokaye ke faɗi a ji, za ka ga ɓarna ya yi yawa a cikinta. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam, addinin shi mai tsarki, ya zo da hukunci mai tsauri ga boka. Sai ya zamto ba abin da ya dace da boka a musulunci, a shari'a, sai kisa. Wajibi ne kashe boka in dai ana tsaye da shari'a ta musulunci. To boka da an gan shi aka tabbatar yana bokanci, to hukuncin kisa ake yanke mai, domin a hutar da al'umman musulmi daga fitinan boka, sannan a kuɓutar da garuruwa daga sharrin boka, saboda gari lalacewa yake, al'umma na lalacewa in dai bokaye na yawo suna watayawa a cikin gari. Kashe boka ya tabbata daga sahabbai da dama, tun daga khalifofi da tabi'ai. Duk wanda ya yi shugabanci sai an ruwaito ya kashe bokaye. Duk inda ya ga boka zai sa a kashe shi. Kuma suna cika aikin manzo ne sallallahu alaihi wasallam da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi yana cewa haddin boka, sakamakon boka in an kama shi ne a daki, a tsinke wuyan shi da takwabi, a tsinke wuyan shi gaban kowa da takwabi, saboda kowa ya shiga taitayin shi, kuma a nuna ma mutane irin bala'in da ke tattare da irin ayyukan boka. Daga cikin alamomin gane boka, al'umma mu sani, kaɗan daga ciki za mu iya faɗi. Masu zuwa wurinsu sun fi kowa sani. Mu sai dai mu faɗi abin da muka gani a cikin littafi da kunnuwanmu suka ji a wurin waɗanda suka shaida. Daga ciki zai dinga baka labari, kana zuwa zai yi ƙoƙarin ya faɗa ma sunanka, ya gaya ma sunan mahaifiyarka ko sunan babanka, don ya sa ka yadda da shi, ka samu aminci cewa buƙatanka za ta biya. Kuma mafi yawa ba kowanne ba ne ya zamto ya sani ɗin ne, a'a, wannan da ya kai ka wurin shi, shi ya je ya ba shi labarin komai, kai baka sani ba. Sannan zai iya baka labari daga inda ka zo ma, ya ce ai daga wuri kaza ka zo. Sannan ya iya gaya maka ga ma dalilin zuwanka. In za ka faɗa ya ce rufe min baki, ai aljanu sun gaya min cewa kaza da kaza da kaza. A nan wurin za mu faɗakar da al'umma cewa akwai mutanen da ke shiga rigan bokaye, amma su ba bokaye ba ne, su 'yan damfara ne, 'yan 419 ne, ba su iya komai ba na bokanci. Duk abin da suka maka kaga ya faru, to an samu dacewa ne kawai. Su 'yan ƙarya ne kawai. Ejen ɗin nan su ne ƙarfinsu. Iya labaran da ejen ɗin suka ba su, da shi za su dogara. In sun gaya maka ka faɗi ka ce ai wannan gaskiya ne, ya aka yi ya san sunana, ya san sunan mamata, ya san sana'ana, ya san bukatata, alhali baka sani ba. Wannan da ya je nuna maka shi, shi ya zaga ya gaya mai wani zai zo mai mota kaza, mai sifa kaza, ga bukatun shi, ga sunan maman shi, ga sunan, ai ya san abin da bokayen ke so, zai gaya musu, shikenan an sallame shi, ya ci kuɗin shi. Kai kuma yana zuwa ya fara gaya maka waɗannan, ka ɗauka bokan arziki ne, sai ka riƙe shi, ka riƙe ganye kawai. In neman wani gwamna kake ko wani kujera kake nema na ciyaman ko wani abu, a ɗaga ka a tiƙa da ƙasa a banza, kuma baka isa ka koma wurin shi ba saboda ya sa ma tsoron shi. Dinga zaurance ko wani abu makamancin wannan, wanda a ciki zaka ga ana kiran Biyan buƙata wurin aljani, ana kiran sunan aljani a ce ka kira sau 5,000. In ka kira sau 5,000, aljanin zai faɗo ya ce meye bukatan ka, ka faɗa, zai biya maka. Kun ga tun a nan an bar Allah. Waye zai biya ma buƙata? Aljani. Kenan bukatanka ta gagari Allah kenan. Ko kuma ya dinga cewa yana da wani wuridi wanda babu mai shi a duniya sai shi kaɗai, kuma in abin ya fito zai lalace, in ka bari aka ji abin to abin zai lalace, ba zai yi aiki ba. Saboda haka ka ɓoye inda ba mai ji, ka yi ta yi, ka yi kamar so dubu kaza. To duk wanda ya baka irin wannan, duk wani wuri da ka ji an ce sai hayyacinka ya fita, to ba na Allah ba ne, ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ina ƙalubalantar mutum ya zo ya kawo min hadisi ɗaya na annabi ko aya ɗaya da ta ce ka yi wani abu sau 1,000. To amma boka zai iya sa ka yi sau 100,000. Kuma mutum a ce in ɗaya ne bai yi ba, ba za ka samu buƙata ba. To ana so dama a waske maka ne. Da ka ji baka yi ba, ƙirga abu so 10,000 ko 8,000, ai ba ƙaramin da ka ga bata yi bai ka ce ka kila na ɗan yi kuskure ne, kila abun bai kai ba. Kuma a ce ko ɗaya ka ƙara ta lalace, in ka ƙara ɗaya ta lalace, in ka rage ɗaya ta lalace, ka gama kawai ka cire rai da wannan, ba zai yiwu ba, an ci kuɗinka a banza kawai.